من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga lauyan Abdul Jabbar. Lauyan Abdul Jabbar ya fito ya yi wata magana game da janye muƙabala da aka yi, wanda aka samu umarni daga kotu. Kotu ta ba da umarni da cewa a dakatar da wannan muƙabala, wanda hakan ya yi wa al'ummar musulmi gaba ɗaya ciwo. Sannan malamai gaba ɗaya sun yi maganganu, sun samu ruɗewa ta ina wannan umarni ya fito. Kotu dai ta ba da wannan umarni, ta dakatar da wannan zama. Waye ya je kai ƙara ya sa aka dakatar da wannan muƙabalar idan ba shi lauyan Abdul Jabbar ba? Abu ne da gwamnatin jihar Kano ta amince, ta rubuta a rubuce cewa ta amince, ta sa rana a yi wannan zama. Kamar yadda muka ambata, tun daga ranar da aka ce an sa ainihin wato ko ranar zama da Abdul Jabbar za a tattauna, to bai samu kwanciyar hankali ba, yana cikin tashin hankali mai tsanani. Babu shakka, kamar yadda muka riga muka ambata a baya, yana cikin tsoro, tsoron da Allah kaɗai ya san iyakarsa sai shi kansa. Ba shi da wata mafita, ba shi da wata dabara akan wannan zaman sama da a shigo da wani salo na yaudara wanda za a ɗauke hankali na mutane da kan wannan tattaunawa, ta yadda mutane za su zaci cewa kawai zaman ne bai yiwu ba, ba wai ya ji tsoro ba. Abdul Jabbar ba zai iya fitowa ya ce, "Ni Abdul Jabbar ba zan iya yin wannan zama ba," ba zai iya ba, saboda ɗimbin mabiyan da yake yaudara. Kuma ya tabbata in har aka yi zaman, kashinsa ya bushe. Amfani da lauya shine kaɗai wata dama da zai iya amfani da ita a shigo da lauyoyi waɗanda suka ƙware wajen iya yaudara da juyar da harshe. Domin in kuka kula da bayanan da wannan lauya yi, kamar yadda zan kunna za ku ji a yanzu, bayanai ne na yaudara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan ɗan takaitaccen jawabi ne za mu yi a kan oda da yau muka samu game da muƙabala da gwamnatin Kano ta shirya za a yi ranar 7 ga wata. A matsayina na ɗaya daga cikin lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar, sunana Barista Rabiu Shu'aibu Abdullahi. Ina cikin legal team na Sheikh Abdul Jabbar. An kawo wannan oda a yau, mun karɓe ta, mun duba ta, kuma mun yi nazarinta. Abin da muka fahimta akan wannan oda shine wannan odar ba ta da alaƙa da hana muƙabala ranar 7 ga watan 3, wato ranar Lahadi mai zuwa. Domin abin da odar take cewa shine bayan kotu ta saurari roƙo da yake gabanta, wanda Ma'aruf Muhammad Yakasai ya sawa hannu, kuma wanda Lukman A. Abdullahi ya gabatar a gaban kotu. Kotu ta ba da oda kamar haka cewa, "The order of this honorable court earlier granted on 8 February 2021 be maintained by all parties." Ma'ana, kotu tana umartar duk parties, duk 'yan wannan shari'a, su yi biyayya ga umarni, ga oda da ta bayar ta ranar 8 ga watan Fabrairu 2021. Wannan yana nuna kenan a nan babu wata oda da kotu ta bayar sabuwa. A'a, ta umarci 'yan shari'a ne da su biyayya ga odar da kotu ta bayar ranar 8 ga watan Fabrairu. Wannan ya sa mun koma mun duba odar da kotu ta bayar ranar 8 ga watan Fabrairu domin mu gani cewar a wannan odar akwai inda aka hana muƙabala ko babu. Sai muka ga odar da kotu ta bayar ranar 8 ga watan Fabrairu ta ba da odoji guda biyar. Na ɗaya, an yi umarnin rufe masallaci da Islamic Center na Sheikh Abdul Sheikh Nasiru Kabara da ke filin Mushe. Na biyu, an yi umarnin hana Sheikh Abdul Jabbar wa'azi da kuma abin da kotu ta kira da maganganu marasa kan gado, su ne unguarded utterances. Na uku, an hana 'yan jarida yada wa'azi da wa'annan maganganun da aka kira marasa kan gado na Sheikh Abdul Jabbar.
Na hudu, an umarci jami'an tsaro da su tabbatar an yi biyayya ga wannan oda. Na biyar, an umarci jami'an tsaro da su ɗauki mummunan mataki ga duk wanda ya yi ƙoƙarin ƙin biyayya ga wannan odar. To, a takaice abinda muke so mu gane shine, a odar da kotu ta bayar ranar 8 ga wata, abinda ya shafi shi Sheikh Abdul Jabbar na wanda kotu ta hana shi shine preachings da unguarded utterances da kuma closing his mosques and the Islamic Center, masallacinsa da kuma Islamic Centersa. Shin abin da za a yi ranar Lahadi preachings ne? Shin abin da za a yi ranar Lahadi unguarded utterances ne? Ina da yakinin cewa babu inda dialogue ta yi daidai da preachings da kuma unguarded utterances. Abinda za a je a yi fadar Sarkin Kano ranar Lahadi, kamar yadda gwamnatin Kano ta umarta, shine dialogue. Kowa ya ga letter of invitation da aka kawo wa malam, ya karba, ya sa hannu, aka sa a social media, kowa ya gani. Kowa ya ga acceptance letter da malam ya rubuta na wannan invitation din. To, shin ina kalmar dialogue ta fito a cikin odar da kotu ta bayar ranar 8 ga wata? Lauyoyi ne mu, mun karanta waccan odar, mun karanta wannan odar. A nuna mana ta yaya za a ce dan an hana preachings, an hana unguarded utterances, wannan kuma zai shafi hana dialogue da aka ce za a yi ranar 7 ga wata a fadar Mai Martaba Sarkin Kano. Don haka mu a fahimtar mu da waɗannan odoji guda biyu, mun ga cewa babu inda aka hana dialogue, babu inda aka hana Malam Abdul Jabbar ya bayyana gidan sarki ya je don tattaunawa da malamai, wato dialogue. Dialogue ba preaching ba ne. Ba zai je wajen ya dan ya preaching ba, ba zai je wajen dan ya unguarded utterances da aka ce ba. Dialogue zai yi. Don haka har yanzu muƙabala mu a fahimtar mu tana nan daram, kuma a shirye muke da malam ya je ranar Lahadi ya yi wannan muƙabala, domin dialogue aka ce, ba preaching ba, ba unguarded utterances ba, wanda preachings da unguarded utterances su aka ce an hana, amma ba dialogue ba. Wannan shine jawabanmu, alhamdulillah.
Zan iya gaya wa lauya, duk inda ka bullo da wani murɗa-murɗa zan gane ta inda ka dosa. Ba na iya ittila'i akan zuciyar mutum, amma kuma nakan ga alamu a lafazan mutum da fuskarsa da yanayin yadda yake magana da kuma irin kalaman da ya amfani da su, in gane mayaudari ne ko ba mayaudari ba ne. To, saboda haka lauya ya sani cewa mu masu hankali ne, ba dabobi ba ne. Bayan da za a yi ku kiɗan ku, ku yi rawar ku, ku je ku kitsa abu kuma ku fito kuna cewa ku ba a yi muku daidai ba. Ba za mu taɓa yadda da wannan ba. A cikin kalaman lauya ya ambata wasu sharuɗa wanda suka ce a takardar baya kotu ta ba da umarni. Abu na farko, ya ambaci cewa an hana shi preaching, wato wa'azi. An hana ya sunan sama Abdul Jabbar wa'azi. Abu na biyu, an hana shi unguarded utterance, wato maganganu na rashin kan gado kamar yadda ya ambata, wato maganganu waɗanda suke ba shiryayyu ba, ba kintsatsu ba, ko maganganu waɗanda suke sun sabawa ainihin doka. An hana Abdul Jabbar yancin yin wannan magana. Abu na biyu kenan. To, abin da muke so mu gane, mu fahimci cewar akwai yaudara a cikin wannan maganar. Ya fito yana cewa kwata-kwata a cikin kalaman, wato dokokin da aka sanya, babu maganar a ainihin wato ko ba a ce an hana Abdul Jabbar ya je ya tattauna a fadar Mai Martaba ba, babu wannan umarnin a ciki. To, saboda haka yana cewa wai har yanzu a cikin takardar babu inda aka hana zama. Wannan zallar yaudara ce, zallar yaudara ce. Shikenan, tunda har kun gamsu, kun faɗi cewa ba ku gamsu da waccan doka da kotu ta ba, ko kuma a'a, waccan doka da aka ce an koma takardar baya an ce a yi mata biyayya, yaudara tare da mu mun san yaudara ce. To, mun ji, shikenan, an wa waccan doka biyayya. Kotu ta bayyana cewa ta sanya doka kada a keta wannan doka, kuma da kanku yanzu kun fito kuna masu cewa a cikin waɗancan umarni da kotu ta ba da babu maganar hani da a zauna da Abdul a tattauna da shi. Alhamdulillahi, muna kira zuwa ga ƙungiyar malamai na Ahlus Sunna waɗanda suka ɗauki nauyin kai Abdul Jabbar kotu, su koma kotu ko kuma su fito su sanar ga mai girma gwamnan jihar Kano cewa a sake sa rana. Domin wannan lauya da ya shigo da wannan yaudara, ga abin da ya ambata: kotu bata ce Ta hana a zauna da shi ba. A wa'ancan dokoki su za a kiyaye. An hana Abdul Jabbar wa'azi, an hana Abdul Jabbar maganganu na rashin kan gado. Wanda in muka duba maganar, za mu ga cewa tun farko an fake ne da waccan doka wajen shigar da ƙara a dakatar da yin wannan wa'azi, wannan muƙabala. To saboda haka, tunda yanzu lauya ya fito da wannan harshen na yaudara, maganarsa tana nan, an riga an kiyaye ta. A gaggauta ɗaukar wannan magana a kai ta kotu, kuma a kaiwa mai girma gwamna. To ga abin da lauyan Abdul Jabbar ya faɗa, zama yana nan daram. Don haka a sake sa rana, ana iya sa rana ita yau a yi wannan zaman. To da haka maganar zama tana nan. Dole mu a kula da wannan. It is very crucial and pressing issue. Dole ne a kula da wannan nukuda ɗin, bai kamata a yi sakaci da ita ba. Ta ya za a yi a ƙyale Abdul Jabbar ya ci gaba da magana? Wannan ba zai yiwu ba har abadan abada da sunan ilimi, har sai idan an zauna da Abdul Jabbar ya kawo hujjoji ko ya amsa tambayoyin da malamai suke masa. Idan ya amsa ya kayar da su, shikenan, ya fi su hujja. Daga yau ya samu yanci ya fito ya faɗi abin da ya ga dama. Idan kuwa suka tabbatar da hujjoji da dalilai da suke rushe nasa, suke tabbatar da cewa ba akan gaskiya yake ba, to wajibi ne daga nan ko dai kotu ta kama shi ta ɗaure a matsayinsa na mai yunkurin haifar da ta'addanci da rikici na addini a cikin al'umma, ko kuma a'a, kotu ba za ta ɗaure shi ba, amma an dakatar da shi forever. Wajibi ne daga cikin abubuwan da suka wajaba ga kowace al'umma, ba wai magana ce na ɗaya, karka alakanta abin ka ce siyasa, ko kuma karka alakanta abin ka ce addini, duk aje wannan a gefe. Karka alakanta shi da siyasa ko addini, ɗaukar shi a matsayin mas'ala ce wacce ta shafi tsaro. A matsayin mu na 'yan Najeriya, ƙasar da ta fuskanci barazana ta ta'addancin wani mutum wanda ya fito yana da'awa, yana faɗin irin maganganun da ya ga dama ba tare da ya without restriction, babu wani ƙaidi, ba wata iyaka, yana faɗin abin da ya ga dama a matsayin yana da 'yanci. Da haka ya zo ya tara wata al'umma da ya gurɓata musu tunani, suka ɗauki makamai suke zub da jinanen mutane. Tun daga lokacin har izuwa yanzu ba a sake samun zaman lafiya a Najeriya ba. Ta dalilin da'awar wancan shaidanin mutum aka samu wasu ƙungiyoyin kala-kala sun ƙara ɓarkewa. Mu da muka ga wannan darasin a Najeriya, babu yadda za a yi wani mutum kuma ma ya zo yana magana wacce ta iya haifar da hatsaniya tsakankanin al'umma, ta iya haifar da rikicin addini, kuma a zo a ce wai ɓangaranci ne ko kuma a'a, siyasa ne. A'a, magana ce ta tsaro, magana ce ta tsaro. Wannan maganar kyanta a ce ba state government ce kaɗai ya kamata ta yi taking over na wannan case ɗin ba. Kyanta a ce federal government ta shiga ciki, kuma ba a iya jihar Kano ba, a kowace jiha ta Najeriya ba za a ba kowane malami yancin ya faɗi abin da ya ga dama ba. Tabbas a dokar Najeriya kowa yana da yancin faɗin abin da ya ga dama, amma dole ne a sa wa kowa iyaka, a samu no-go areas, guraren da ba zai yiwu a ce mutum a matsayinsa na ɗan ƙasa ya ƙetara ba. Ba zai taɓa yiwuwa a bar abu ba doka ba ƙa'ida kuma a zauna lafiya. Kowace ƙasa, hatta Saudiya, waɗanda su ne wannan addinin daga can aka kwaikwayo, dukkan wani musulmi a duniya yanzu da su yake takama, ba su ba malami yancin ya fito ya riƙa faɗin abin da ya ga dama ba. Dole ne malami yana da yancin ya faɗi abubuwan da suke ba su saba ƙa'ida, ba su saba doka. Ma mutum ya zo a ƙasar mu Najeriya, mutum yana iya faɗin abin da yana kishiyantar dokokin ƙasa, yana kishiyantar tsarin mulkin Najeriya, sannan ya ci karo da shi kansa addinin da yake da'awar yana kai, kuma a bashi da sunan yanci. Wannan kwata-kwata hankali ba zai ɗauka ba, kuma ba zai taɓa ba wa ƙasar mu ci gaba ba. To saboda haka muna kiran gwamnati da ta sanya doka, ta sanya ƙa'ida. Kuma baya ga haka, daga cikin ƙa'idojin da gwamnati za ta sanya, wajibi ne a sanya ƙa'idar girmamawa a tsakankanin masu tattaunawa. Duk lokacin da za ka fito kai magana akan wani addini, musulmi ne kai za ka yi magana akan Kirista, Kirista ne kai za ka yi magana akan musulmi, ko kuwa a tsakankanin addini ɗaya waɗanda suke da ƙungiyoyi daban-daban, to wajibi ne a yi magana respectively. Kada a yi maganganu na cin mutunci ko aibanta wani ko zagin wani. Da zarar an mutum ya shigo da wasu kalamai da suke ɓatanci ne ga wani, yana da kyau gwamnati ta ɗau mataki dandanan na ɗaukar dakatar da wannan mutum, ko ta kama shi ta ɗaure, ko kuma mutanen da suke kishiyantarsa, waɗanda suke ganin ya yi musu ɓatanci, suna da haƙƙin su kai shi ƙara kotu, kuma kotu ta ɗauki mataki a kansa. Duk da yake na san cewa masana doka suna iya cewa dama wannan dokar tana nan a Najeriya, amma abin da ya sa muka ce a sanya ta, ai kamar ba aiki ake da ita ba. Duk abin da ba a aiki da shi kuwa za mu iya kiransa da suna babu. Da haka muna kira daga gwamnati, matuƙar tana so a zauna lafiya, dole ne al'amuran addini ta ba su muhimmanci.
Saboda rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da addini. Dole ne duk inda ka je a duniya, irin addinin da al'ummar da kuke mulka, ya ku shugabanni, suka riƙa a matsayin addini, to in kuna so mulkin naku ya daɗi, sai kun shiga cikin wannan addini nasu, kun sanya dokoki a gwamnatance, waɗanda wannan dokokin ba za su haifar da hatsaniya a tsakankanin mutane ba. Ba ina nufin ku fake da wannan damar wajen hana mutane yin addininsu ba, ba haka nake nufi ba, domin na san ana iya samun wasu azzaluman. A'a, ina nufin a sanya dokoki, kuma ya zamana waɗannan dokokin ba za a tabbatar da su ba sai an zauna da fastoci da malaman addinin Musulunci an tattauna, su zamanto dokoki ne na lumana. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala da ya gyara mana ƙasar mu Najeriya. Dukkan wani fitinannen mutum wanda yake so ya haifar mana da hatsaniya, yake so ya janyo rabuwar kan al'umma, ko ya haifar da rikicin ƙabilanci ko na addini, ya tada fitina a ƙasar nan, muna roƙon Allah kai mana maganinsa. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.